Ina 'yan uwana matasa masu neman aikin yi domin inganta rayuwarsu? Ina masu amfani da wayoyin hannunsu anyhow? Nawa kake samu da wayarka ta hannu? Ko kuwa kai ma liability ce kawai a hannunka? To ko ma dai yaya ne, ga wata dama ta samu da za ta yi silar canzawar rayuwarka. Wannan shi ne AMFA, wato Affiliate Marketing for Arewa. Shi ne course ɗin da ya yi silar canza min tunanina akan online opportunity. Ni ma da fari kamar ku nake, ban yarda ana iya samun kuɗi da wayar hannu ba. Amma daga bisani sai na yanke shawarar zan jarraba na gani. A gaba ɗaya rayuwata, wannan shine the best decision I have ever made. Wannan course ɗin an ƙirƙire shi ne domin mu 'yan Arewa kawai, kuma a cikin harshen Hausa. A cikin wannan course ɗin an yi bayani dalla-dalla dangane da affiliate marketing tun daga matakin farawa har zuwa matakin ƙwarewa. Misali, yadda za ka nemo ingantaccen product, yadda za ka nemo masu sha'awar wannan product ɗin naka ta hanyar abin da ake kira da sponsored adverts. Bara na taƙaice muku, a nan ne za ka san menene KLT factor. Haka zalika, a nan ne za a nuna ma yadda ake amfani da RVL formula domin mayar da abokin hulɗa ya zama abokin kasuwanci, ko da kuwa ba ka yin online business. Wannan shine Malam Hanif Umar, kuma wanda ya ƙirƙiro wannan course na AMFA, wato Affiliate Marketing for Arewa, wanda shine course na affiliate marketing na farko da aka fara yi a cikin harshen Hausa. Malam Hanif Umar ya koyar da yadda ake graphic designing, video editing, running sponsored adverts. Bugu da ƙari, ya koyar da yadda ake mu'amala tsakanin mai kaya da abokin kasuwanci, da ma sauran abubuwa masu yawa. Ga kaɗan daga cikin result ɗin da student nasa ke samu. Idan da gaske kake, zuciyarka bata mutu ba, kana neman aikin da za ka yi domin ka inganta rayuwarka, to Malam Hanif Umar a shirye yake domin canza maka tarihin rayuwarka. Wannan dama ce da bai kamata a ce ka yi wasa da ita ba. Zan ajiye muku link a ƙasan description da kuma wurin comments domin morewa wannan damar. Da wannan nake ce muku na gode. Let's meet up on the other side.